Yanzu ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana har ma da Saliyo. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare. To ga kanin labaran. A cikin abin da muke tafi da shi za ku ji cewa Najeriya ta zama ƙasa ta 140 cikin jerin ƙasashe 180 da ke fama da cin hanci da rashawa. 'Yan bindigan da aka yi sulhu da su a Birnin Gwari na tsallaka Neja su yi ɓarna, sa'annan kuma su koma gida. Jam'iyyar PDP ta sake rasa ɗan majalisar wakilai, kuma shine na uku da ya koma APC tun bayan zaɓen shekarar 2023. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake miƙa buƙatar sakin tsohon shugaban Nijar da aka yi wa juyin mulki. Dan kuwa babin wasanni za ku ji cewa watanni 7 da sallamarsa, ƙungiyar Monza ta sake ɗaukar mai horaswa Alessandro Nesta. To madalla, masu kallon kanin kenan, sai ku gyara zama don jin labaran yadda suke.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa.
Rahotanni sun ce Najeriya ta zama ƙasa ta 140 a cikin jerin ƙasashe da aka fi tafka cin hanci da rashawa a duniya a shekarar 2024 da ta gabata, in ji ƙungiyar Transparency International. Cikin rahoton wanda ta fitar yau a Transparency ta ce ƙasar Denmark ce ƙasa wadda ba ta fuskantar matsalar cin hanci da rashawa kwata-kwata. Rahoton wanda ya yi nazari kan ƙasashe 180 na duniya ya amfani da masana da 'yan kasuwa wajen tantance matsayin kowace ƙasa. Ma'aunin tantancewar munin cin hanci ya kama ne daga 0 zuwa 100, inda 0 ke nufin mummunan matsalar cin hanci da rashawa, yayin da 100 ke nufin matsalar ta yi ƙaranci. Transparency International ta ce Najeriya tare da wasu ƙasashe kamar Uganda da Mexico da Madagascar da Iran da Kamaru sun samu maki 26 cikin 100, yayin da Sudan ta Kudu da Somalia da Venezuela na daga cikin ƙasashen da tattalin arziki ya yi ƙasa sannan kuma suke fama da matsanancin cin hanci da rashawa. Al'ummar jihar Neja na zargin 'yan bindiga da aka yi sulhu da su a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna sun fara tsallakawa zuwa jihar suna tafka ɓarna, sai kuma su koma gida. Majalisar dokokin jihar Neja mai wakiltar ƙaramar hukumar Rafi a jihar Nejan, Honorable Zanna, shi ne ya gabatar da ƙudurin buƙatar gwamnatin jihar ta sake sabon lale. Honorable Zubairu Ismail Zanna ya ce ƙasa da wata guda 'yan bindigar sun sace sama da mutum 132, kuma mafi yawancinsu ƙananan yara. Ya ce 'yan bindigar da aka yi sulhu da su a ƙaramar hukumar Birnin Gwari sun addabi ƙauyakun Shinkarki da Gidigori da Ringa da Fandogari da Alawa da sauransu. Dan ba ku manta ba, gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da yin sulhu da 'yan bindiga, kuma ta ce tana samun ci gaba sosai, musamman a ɓangaren tattalin arziki. Gwamnatin tarayya ta shirya sanya dala biliyan 4.8 a fannin kiwon lafiya a faɗin ƙasar baki ɗaya. Ministan Lafiya Farfesa Ali Pate ne ke bayyana haka ga manema labarai can a babban birnin tarayya Abuja. Wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da sabuwar gwamnatin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ta dakatar da dukkan wani tallafi da take baiwa Najeriya a harkar lafiya, musamman a ɓangaren masu fama da cutar sida. Bayan zamanta taron majalisar zartarwa na mako-mako, Farfesa Pate ya ce za kuma a ware dalar Amurka biliyan 1 da International Development Association ta bayar a matsayin tallafi a fanni daban-daban, musamman a cutar HIV da malaria da TB da sauransu. Pate ya ce matakin da Amurka ta ɗauka ba zai sanya su manta tallafin da ta kwashe tsawon shekaru 20 tana baiwa Najeriya ba. To a nan kuma jam'iyyar PDP ta sake rasa wani ɗan majalisar wakilan tarayya, Honorable Amos Magaji, da ke wakiltar Jaba da Zangon Kataf a yankin kudancin jihar Kaduna. Sanarwar ta biyo bayan wasiƙar da ɗan majalisar ya aike wa majalisar wakilai kuma shugabanta Abbas Tajuddin ya karanta a zaman da aka yi wa Talata. Bayan ficewarsa daga jam'iyyar PDP, Honorable Magaji ya aina koma jam'iyyar APC mai mulki. Amos Magaji ya ce rikice-rikicen cikin gida na jam'iyyar PDP ya sanya shi ɗaukan wannan matakin. Shi ne dai ɗan majalisa na uku da ya tsallaka zuwa jam'iyyar APC tun daga fara wannan majalisar ta 10, baya ga Chris Wanta da ke Abia, sai kuma Riteki Bori Sunu daga jihar Delta. Shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau ya sake magana kan taron Quranic Conversation da za a yi. Sheikh Balalau ya buƙaci neman haɗin kai ga sauran ƙungiyoyin Izala da sauran al'umma musulmai baki ɗaya.
Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wani faifan bidiyo da shafin karatuttukan malam musulunci ya wallafa a shafinsu na Facebook. A cikin bidiyon, Sheikh Bala Lau ya gargaɗi masu amfani da kafofin sadarwa da su dakatar da rubuce-rubuce akan wannan, cewar su ba alkhairi ba ne. Malamin ya tabbatar da cewa yana da yaƙinin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai taimake su, saboda cewar su wannan ƙuduri ne mai kyau kuma zai taimaki addini. Masu kallon mu, kada ku manta, yau Talata 11 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke a ciki. Miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 12 ga watan Sha'ban da shekarar 1446 hijirar ma'aiki annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Jabu Abdullahi ne ke karanta muku labarai daga nan ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na. To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma za mu je Hamas. Hamas ta yi garkuwa da mutane 251 kuma ta kashe aƙalla mutum 1,200 a lokacin da ta kai hari a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023 da ta gabata. Hamas ta kuma ci gaba da riƙe mutane 73 da ta yi garkuwa da su da wasu uku da aka ɗauka sama da shekaru 10, wanda ake ganin ɗaya daga cikinsu ma ya mutu a Gaza. Tunda ga yarjejeniyar ta soma a ranar 19 ga watan Janairun nan, an saki Isra'ilawa guda 16 da 'yan Thailand guda biyar domin samun musayar fursunoni 566. Ƙarƙashin matakin farko na yarjejeniyar ne a makonni 3, ana sa ran an saki waɗanda aka yi garkuwa da su guda 33 da kuma fursunoni 1,900, sai dai Isra'ila ta ce takwas cikin 33 sun mutu. Sauran waɗanda aka yi garkuwa da su da za a sake su a mataki na biyu, wanda har yanzu ba a kammala cimma yarjejeniyar ba. Kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba ya buƙaci sojojin Nijar da su gaggauta sakin tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed da uwar gidansa saboda abin da suka kira an keta doka kuma an saɓawa 'yancin ɗan adam. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun tsare hamɓararren shugaban ne tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 da suka hamɓarar da shi tare da uwar gidansa Hadiza cikin mummunan yanayi ba tare da gurfanar da su a gaban shari'a ba. Kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi watsi da bayanan da yake samu dangane da tsohon shugaban, wanda ya ce an killace shi ne ba tare da tsangwamarsa ba a fadar shugaban ƙasa. Reed Brody, memba a cikin ƙungiyoyin lauyoyin da ke kare Bazoum, ya ce bayan kwashe watanni 18 ana tsare da shi, sojojin da suka yi juyin mulki ba su da dalilin ci gaba da tsare shi, domin kuwa gwarzo ne na dimokuraɗiyya. To madalla, yanzu kuma sai babin wasanni. Ƙungiyar Monza ta sake ɗaukar Alessandro Nesta a matakin kociyanta watanni 7 tsakani bayan da ta kore shi. Monza ta maye gurbin tsohon ɗan wasan tsaron baya na tawagar Italiya da koci Salvatore Bocchetti cikin watan Disamba. To sai dai ta sallami tsohon wanda ya horar da Hellas Verona ranar Lahadi bayan da Lazio ta doke ta 5-1 a gasar Serie A. Hakan ya sa Monza ta ci gaba da zama ta ƙarshen teburi da maki 13 da tazarar maki 7 tsakaninta da Parma, wacce take a matakin ta 18 a gasar Serie A. Bocchetti mai kimanin shekaru 38 ya ci wasa ɗaya da aka doke shi shida daga karawa bakwai da ya ja ragamar ƙungiyar. To masu kallon, abin da ya samu kenan, sai dai kafin kule ga bitar waɗanda suka yi kanu. Tun da farko in kuna tare da mu kun ji cewa Najeriya ta zama ƙasa ta 140 cikin jerin ƙasashe 180 da ke fama da cin hanci da rashawa a duniya. 'Yan bindiga da aka yi sulhu da su a Birnin Gwari na tsallaka Neja su yi ɓarna, sa'annan kuma su koma gida. Har ila a cikin labaran da na karanta kun ji cewa PDP ta sake rasa ɗan masa wakilai, kuma shine na uku da ya koma APC tun bayan zaɓen shekarar 2023. Da ni da ku da muka tsallaka labaran wajen Najeriya, tuni kun ji cewa kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake miƙa buƙatar sakin tsohon shugaban Nijar da aka yi wa juyin mulki. Dan kuwa a babin wasanni tuni kun ji cewa watanni 7 da sallamarsa, ƙungiyar Monza ta sake ɗaukar mai horaswa Alessandro Nesta. To za ku iya bibiyar ma shafin na Facebook Dimokuraɗiyya ko kuma ku tafi muhara a shafin na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng, wanda za ku iya samu ɗanku na salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Musa Adam Kantini Sada na ku, Shaba Abdullahi sunana nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa.